Sannan da aka tambaye su wai wai a ina ne aka zagi sahabbai ne, sai su ce ai sun karanta ne a littafi, wani littafi ne wani ce haka. Mu ko da za mu riƙe su da abin da suke sai suka rubuta a littattafan su, mu ce musu ai kun ce kaza a littafin ku. Amma mu ba mu wannan wautar ko ɗaya daga cikin su ba kawai wasu yanzu suna maganganu bai su suna ma juna raddi ba, kukan ji su ba. A yanzu lokacin social media zaka ji wannan ya ƙaƙar, wannan ya ƙaƙar, wannan maganin wannan ya ƙaƙar. To amma mu ba kidahumai ne irin wanda za mu ce ko da mu ce yan izala sun ce kaza ba, don wani ɗan izala ya ce, sai dai mu ce wani ya ce, amma ba zan musu wannan ɗanyen hukunci ba. Amma mu za su ci gaba gaskiya shi a shi'a sun ce kaza, sai ka samu ka rasa huwa ya ce ne, sai su ce ai sun gani ne a talabijin wani ya ce kaza. To ka gani a talabijin, ai kace sai ka ce ka ga wani a talabijin ya ce kaza, amma za ka ce shi'a sun ce ba. Ai wannan ɗanyen hukunci a tsira. Ko kuma ka karanta a littafin, sai ka ce ai ka karanta a littafin wani ya rubuta kaza, amma ba ka da iko kai mutane hukunci wajen su. A yanzu haka fi irin akwai shi'an da suka kai miliyan 500 alal akalla yanzu. To sannan kuma wanda suka wuce ba san ko sun kai miliyoyi nawa ba. To duk in kai duk gaba ɗaya kai musu lissafi ko sun kai mutum miliyan nawa ne, har da wanda za su zo ka ce sun yi kaza. Wannan ɗanyen hukunci ne ake.